Zan soma? Wannan ita ce babban tambayar da yawancin matasa suke yi idan sun fuskanci demands da abubuwa da yawan da suke buƙatar su yi a rayuwarsu. Kana buƙatar ka daidaita finances ɗinka, kana buƙatar ka yi aure ka saita family, kana buƙatar ka gina future ɗinka, kana buƙatar ka yi karatu, kana buƙatar ka gina capacity ɗinka. Abubuwan suna iya yin yawa. Idan abubuwan in sun yi yawa, wani lokacin muna iya mu rasa ina za mu soma. Kamar igiya ce mai tsawon da aka lallauye ta. Idan mutum bai samu haƙuri ya warware ta ya gano bakin zaren ba, kurum ya soma amfani da ita, zai iya lauye kansa. Wanda wannan shine halin yawancin matasa. Idan mutum kana neman ka warware igiyan, ka gano bakin zaren, in ya so ka san inda za ka soma a daidai inda kake a halin yanzu. Tambayoyi ne guda uku wanda nake son mu yi nazari a ciki. Duk mutumin da ya nemi ya amsa waɗannan tambayoyin, da yardan Ubangiji zai gano bakin zaren rayuwarsa, kuma zai taka in Allah ya yarda ya kai labari. Wani tambayoyi ne? Mu saurara. Tambaya ta farko, wani abu ne priority ɗinka? Wani abu ka dora shi sama ga komai? Dan uwa, ina son kai nazari a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai lokacin da Qurayshawa bayan sun yi sun yi sun yi rabu da da'awarsa yaki, sun bi ta hanyar wahala, sun bi ta hanyar musguna masa. Amma da suka gan wannan abun ba zai kai labari ba, sai suka turo masa wani mutum domin ya zo ya yi mai dadaɗan kalamai, ya ba shi wani proposal, ya ba shi wasu abubuwan da yana da wuya mutum, musamman matashi, ya ce ba zai amshe su ba. Sun ba shi kuɗi, sun ba shi mata, sun ba shi mulki, amma manzon Allah ya yi rejecting, ya ce no, baya so. Ga abin da yake so, da'awan nan da Ubangiji. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake so. Abin da waɗannan Qurayshawan ba su yi la'akari da shi a wannan lokacin ba shine manzon Allah yana da priority ɗinsa. Manzon Allah na da abin da ya dora sama ga komai. Wannan abin da ya dora sama ga koman shi ya ba shi iko da zuciya wanda ya iya ya ce musu a'a, ba zai karɓi abin da suke kawo masa ba. Wannan abin, dan uwa, idan mutum ya yi nazari a ciki, yana gano cewa duk mutumin da ya samu priority, abin da ya dora sama ga komai, wannan abin zai zamto masa kamar compass, abin da zai zamto masa akalan da zai yi gadin rayuwarsa. Ya baka zuciyan da idan an kawo maka abin da bai dace da abin da kake so rayuwa ba, ka iya ka ce a'a. Ko shin ka san cewa mutane da yawa ba su iya rejecting abu, ba su iya cewa a'a, sabida ba su san menene sama ga rayuwarsu ba, ba su san meye priority ɗinsu ba? Tabbas a matsayin mu musulmai wanda mun yarda da Ubangiji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah shine sama ga komai. Wannan Allah shi zai gadin ɗinmu zuwa aljanna. Idan an waiwayi duniyanmu da takawanmu yau da gobe, yanda za a yi ba za mu tarwasar da energy ɗinmu da inda za mu sanya kafa ba, muna buƙatar mu san a cikin abubuwan da za mu iya kamawa a rayuwa, wani abu ne za mu iya dorawa sama koma bayan Allah. Wasu mutane sukan iya dora zuri'ansu, family ɗinsu sama ga komai. Wannan family ɗin su ne za su zamto musu compass ga duk wani decision da za su yi a rayuwarsu. Duk abin da za a kawo musu idan bai dace da familinsu ba, idan zai ware su daga familinsu, mutanen nan za su ce a'a. Ba su damu da kuɗin da za ka ba su ba, ba su damu da wani irin dama za ka ba su ba. Za su yi nazari a cikin daman da ka ba su. Idan ba zai inganta rayuwar su da family ɗinsu ba, ba za su amshi ba. Wasu mutanen suna prioritizing ɗin kwanciyar hankalinsu. Duk abin da za ka kawo a rayuwarsa, kuɗi ne, sana'a ne, business ne, wani opportunity ne, idan zai ɗauke musu kwanciyar hankalinsu a rayuwa, malam, za su ce maka a'a. Wasun conscience ɗinsu da zuciyarsu da ingancin rayuwarsu shine a sama ga komai. Ka gan mutum dole ya samu wani abu ka dora sama. Ban san kai me kake dorawa a saman rayuwarka ba, amma ga abin da na sani, yawancin mutane ba su dora komai sama ga rayuwarsu. Suna bibiyan inda iska ya yi da su ne. Suna kallo waye zai kawo musu wani abin da zai ja hankalinsu na yau. Idan yau kuɗi ne ya ja hankalinsu, gobe matsayi ne zai ja hankalinsu, jibi zuciyarsu ne za su ja hankalinsu. Suna tafiya ne da trend, abubuwan da ke trending. Mutane ne da energy ɗinsu ba su yi channeling sun focus ɗin shi akan abu ɗaya ba. Wannan rashin samun abin da ka dora sama kan komai, sai ya bari gaba ɗaya ka rasa ina ma akalarka, ba za ka samo bakin zaren rayuwarka ba, sabida ba ka san abin da ka dora a sama ba. Amma dan uwa, ga dan jarabawan da nake son ka yi, abin da nake son ka gwada a rayuwar duk mutumin da ka sani wanda ya kai labari a rayuwa, za ka fahimci cewa mutane ne da sun dora wani abu ƙwaya ɗaya sama ga rayuwarsu.
Amma ga mummunan abin da za ka dora sama ga rayuwarka, wanda Ubangiji ya yi wa ni da kai kashedi. A Kur'ani ya faɗa mana, ya ce, shin ba ka gan mutanen da suka mai da zukatansu allolinsu ba? Abin da kake ji, sha'awarka, emotion ɗinka, su ne suka zamto maka akalar rayuwa. Malam, babu mummunar abin da zai zamto priority ɗinka kamar wannan. Amma mutane za su yi denying, za su ce, a'a, ni ba na biye wa zuciyata. A daidai lokacin da hushi ya raba shi da masoyarsa, amma har wa yau sai ya ce ba zuciyarsa yake biye masa ba. Yawancinmu ba mu san abin da muka dora sama a rayuwarmu ba. Mun dora zuciyarmu ne a sama. Wannan sai ya bar muka rasa akalarmu a rayuwa. Ta haka, babban tambaya ta farko wanda za ka buƙaci ka amsa a matsayinka na matashi wanda yanzu kake tattakawa kana neman bakin zaren rayuwarka. Malam, tambaya ta farko ita ce, wani abu za ka dora sama ga komai koma bayan Allah da manzonsa? Malam, idan ba ka samu wannan ba, duniya iskarta za ta yi da kai inda ta ga dama. Ƙarshen lamari za ka lauye kanka, ba za ka taɓa gano bakin zaren rayuwarka ba. Ta haka lalle ka zauna ka yi nazari ka amsa wannan tambayar, zai taimaka maka. Tambaya ta biyu, wani abu ke gudanar da rayuwarka? Meye falsafarka a rayuwa? Meye ka'idodin rayuwarka? Da me kake gudanar da rayuwarka? Wani abu ne user manual ɗin rayuwarka? Ina son ka yi nazari har wa yau a cikin rayuwar manzon Allah, sabida ka san me? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Ka gane, ga wanda ke neman Ubangiji sa'an nan kuma ya kai labari da duniya allahira, kana buƙatar ka ɗau karatu a cikin rayuwar manzon Allah, sabida babu wanda ya taɓa takawa wanda ya kama kafarsa. Ga abin da Ubangiji ya wa manzon Allah. Bayan Ubangiji ya ba manzon Allah manzanci, wanda ita ce akalarsa, priority ɗinsa kenan. Amma Allah bai bar manzon Allah a nan ba, sai da ya bashi abin da zai taimaka masa wurin gudanar da manzancin nan, hanya da zai tattaka don ya fahimci yadda zai gudanar da rayuwarsa, in ya so ba zai kauce ba. Bai bar manzon Allah sagaga ya ce manzon Allah kurum ya je ya yi da'awa ba, sai da ya bashi Alkur'ani. Ta haka bayan ya bashi manzanci, ya bashi akala, sai ya bashi abin da zai doki in ya so ya tattaka a rayuwarsa. Malam, bayan ka samu abin da kake gan wannan shine priority ɗinka, dole kana buƙatar abin da zai yi gadin rayuwarka. Da wani ka'idodi kake gudanar da rayuwarka? Wannan yana da muhimmanci, sabida ga babbar matsalar. Idan mutum ba ya da ka'idodin da yake gudanar da rayuwarsa da shi, tabbas ka gan mutumin da zai rasa abin da yake nema a rayuwa. Sabida iskan duniya da ka'idodin duniya suna da yawa. Wani lokacin za ka gan kaman mutane ne suka yi maka zance, suka baka wasu ka'idodin, kamar akwai ƙanshin gaskiya a ciki. Duk mutumin da yake iya riƙa kowane ka'idan duniya a matsayin gaskiya, lalle ka gan mutumin da shi baya da ka'idarsa. Sabida ka san me? Ka'idodin mutane suna samuwa ne dogaro kan su experiences ɗinsu, sa'an nan da fahimtarsu da mahangarsu a rayuwa. Idan kana da mahanganka, za ka iya gano illolin da ke cikin wasu ka'idodi da abubuwan da mutane ke gudanar da su a rayuwa. Yana daga cikin abubuwan da wani lokaci yake da ban tausayi, shine irin yadda kake ganin mutane suna zantuttuka a kan social media, suna ba da shawarwari dangane da relationship da zamantakewa na aure da gudanar da rayuwa, suna baka wasu ka'idodi. Ka'idodin mutane suna ɗaukan su a matsayin ka'idodin gudanar da rayuwa, amma ba su yi la'akari cewa wa'annan ba zance ne na hankali ba, zance ne na haushi wanda wani ya rubuta sakamakon abin da yake bi ciki a rayuwarsa. Kila ta huskanci karyar zuciya, tana jin zafin wannan abin. Wannan zafin sai ya kawo mata fikira wanda za ta yi rubutu a kai wanda ya dace da zafinta, sai ta dora. Kai ba ka huskantar matsalarta, ba lalle ne wannan ka'idan ya yi maka amfani a rayuwa ba. Amma idan ka ɗauke shi a matsayin ka'ida, sai ya janyo ka ya sanya ka a cikin irin matsalan da take ciki. Yawancin mutane idan sun bar yanayin da suka samu kansu a ciki a jiya, Allah ya taimaka musu, suna iya dawowa su kalubalanci irin tunanin da suka yi a lokacin da suke hushi. Malam, hikimar da aka samo shi a cikin hushi ba hikima ba ce, zance ne na hushi da nuna haushin dangane da abin da ke faruwa. Mutum zai gane wannan bayan abubuwa sun huce. Koma bayan wannan, akwai wasu hikimomi da zantuttuka da ka'idodin da ake ba mu na gudanar da rayuwa, ba su dacewa da wani yanayin rayuwa. Akwai wasu ka'idodin, ka'idodi ne na filin yaki, wasu ka'idodin ka'idodi ne na business corporate world, ba lalle ne su dace da social world ba, ba lalle ne da su dace a zamantakewanka na aure da soyayya da alaka ba. Amma matsalar da muke fuskanta, sabida ba mu zauna mun kawwana wa kawunanmu ka'idodi da principles ɗin da muke gudanar da rayuwa ba, Duk abin da muka gani, duk wani tarkacen da muka gani an dora akan social media, kurum sai mu dauka kamar zancen hankali ake yi. Malam, baka da ka'idanka ne. Wannan shi yasa ka dauki ka'idar fagen yaki kake yin applying ɗinsa a zamantakewanka na aure, wanda shine zai zamto babban sanadin samun matsalarka a zamantakewanka ta aure. Duk mutumin da yana bukatar ya gudanar da rayuwarsa, ya gano bakin zaren rayuwarsa, ya iya takawa, kana bukatar philosophy ɗinka. Yaya za ka yi wannan? Duk abin da kake bukatar ka yi, ka yi nazari a ciki, ka yi karatu a ciki, in ya so ka haifar da fahimtarka. Kana samun wannan fahimtar, duk abin da aka kawo maka za ka iya tantancewa. Idan bai dace da fahimtarka da gudun rayuwarka ba, malam, wannan abin bai dace da kai ba. Ba kowane ka'ida ce zai yi fitting a rayuwarka ba, ba kowane abin da akwai hikima ciki zai zamto hikima a rayuwarka ba. Ya danganta ne da rayuwar mutane mabambanta, sa'an nan da yanayinka a rayuwa. Dole kana bukatar principles da falsafa da ka'idar rayuwa. Tambaya ta uku, yaya kake sawwara karshen lamarin rayuwarka? Malam, akwai wani zancen da manzonmu manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya, ina ji hadisi ne, a lokacin da ya bada wani zantuttuka mai tsawo, a karshen lamari sai ya ce akwai mutumin da yana iya yi aikin kirki tun tsawon rayuwarsa, a karshen lamari sai ya kafurce, kurum sai ya taɓe, aikin kirkin shi duka sai ya lalace. Wannan ya sa yawancin masana sun ce innamal a'malu bil khawatim, cewa cikan aiki, mutum ya zamto ya kai nasara, ana ganowa ne a karshen lamari. Mutane na iya somawa da kyau, a karshen lamarinsu sai abubuwa ya taɓarɓare, wanda ya sa yana da wahala ka yi wa mutum shaida cewa wannan ya gama lafiya ba tare da ka gan karshen shi ba, sabida komai na iya faruwa. Ga abin da ke faruwa: mutumin da bai zauna ya sawwara yanda yake son karshen rayuwar shi ya kasance ba, zai bar shi kara zube, in ya so ya dinga sanya kafa a ko'ina. Duk mutumin da ke sanya kafa a ko'ina ko karshen lamarin shi zai iya zamtowa ta koyaya. Ga yanda Allah ya halicci mutum, ya halicci hankalin mutum. Hankalin mutum da yanayin mutum yana aiki ne da kyau idan ya samu mental picture, ya samu wata surar da ya gane ta a hankali. Yi nazari ka gani, mutane biyu suna iya kallon abu ɗaya amma sai su gan abubuwa mabambanta. Mutane biyu ne za su iya kallo na, ɗayan ya gan mutumin kirki, ɗayan ya gan mugun mutum. Ya aka yi wannan abin ya faru? Ni mutum ne ɗaya ɗaya, amma ya aka yi mutane biyu suka yi min kallo mabambanta? Ga abin da ke faruwa. Yawancinmu ba ma ganin mutane yanda suke, muna ganin mutane ne yanda mu muke, dogaro kan tarihinmu, dogaro kan abubuwan da muka ji dangane da su da gulmace-gulmace wanda aka yi muna dangane da su. Wannan sai su bari mu yi drawing wani picture a cikin hankalinmu, ta sadda idan mun kalli mutum, ba mutumin ɗin muke kallo ba, muna kallon shi ne da gilashin ɗin kwakwalwanmu da tarihinmu da abubuwan da muka ji dangane da wannan mutum. Ta haka ba lallai ne na zamto mugun mutum ga kowane mutumin duniya ba, kuma ba lallai ne na zamto mutumin kirki ga duk mutumin duniya ba. Mutum baya iya yin wannan. Duk mutumin da ya nemi ya zamto mutumin kirki ga kowa, lalle ka ga mahaukaci a rayuwa, sabida mutum baka iya zamtowa mutumin kirki, ba za ka taɓa iya zamtowa jarumi ga kowa ba. Sabida ka san me? Duk yanda ka yi, mutane suna da sura da picture ɗin da suke zayyanawa a hankalinsu dangane da kai. Ba ka da control dangane da wannan, sabida ba ka da control dangane da tarihin mutane, irin abubuwan da aka yi musu wanda sun yi kama da kai, ba lalle ne ya zamto kai ba, amma da shi mutane suke judging rayuwa. Zancen da nake yi, dan uwa, shine wannan mental picture da shi mutane suke gudanar da rayuwarsu, ba yanda ka iya. Idan kana son ka kai labari, babban abin da kake bukatar ka wasa shine mental picture ɗinka. Wani irin fassara kake yi wa abubuwa? Wannan zai yi creating mental picture da zai baka daman gudanar da rayuwarka. Ta haka babbar tambaya ita ce, a karashen rayuwarka wani irin abu ka sawwara a hankalinka kake son karashen rayuwanka ya zamto? Wani irin abu kake son ka dinga yi a lokacin da ka tsufa? Wani irin mutane kake son ka dinga gani a lokacin da ka tsufa? Idan ka tashi lokacin da ka girma, da safe me kake son ka yi? Wani mutane kake son kana kallon huskokinsu yau da kullum? Wani irin zantuttuka kake son ka ji? Wani ayyuka kake son ka yi? Malam, wannan mental picture idan mutum ya riga ya same shi, ya baka dama wurin tattakawar rayuwarka. Sabida malam, akwai wasu abubuwan da muke nema a rayuwarmu, idan mun same su yau ba za su ba mu daman samun bacci ba idan mun tsufa. Akwai wasu ayyuka da aikaceceniyan da muke yi a yau ɗin nan da muke nema, idan mun tsufa Ba za su taɓa ba mu peace of mind ba, sabida abubuwa ne da ba sa dacewa da irin rayuwar da kila muke buƙata idan mun tsufa. Rashin zama ka yi wa kanka tambaya, ya nake son ƙarshen lamarina ya kasance? Mai nake son na yi yau da kullum idan Allah ya kai ni lokacin da na girma? Wannan babbar matsala ne. Kana sanin wannan zai baka ƙarshen zarenka. Ka gan malam, tambayoyi kenan guda uku wanda za su taimaka maka wurin warware zaren da zai taimaka maka wurin gadon rayuwarka. Za ka gano bakin zaren da tambaya ta farko ita ce, wani abu na dora sama ga komai? Wani irin yanayi na rayuwa na dora sama ga komai? Shin kwanciyar hankalina ne? Shin zuciyata ce? Shin yanayina ne mai kyau da innocence ɗina? Shin zuri'ata ce? Shin masoyana ne? Shin wani abu ne na dora sama ga komai bayan Allah da manzonsa? Kana sanin wannan malam, ka samu bakin zarenka. Amma ya za ka yi ka yi taka har zuwa ƙarshen rayuwarka? Za ka yi wa kanka tambaya ta biyu. Wani principles da ka'idodi nake gudanar da rayuwata? Kamar yadda Allah bayan ya ba manzon Allah akalar rayuwarsa wanda ita ce manzanci, sai ya ba shi Kur'ani wanda zai nuna masa hanyar da zai taka. Mutum kana buƙatar ka'idodi da zai gudanar da rayuwarka, life principles and philosophies. Idan ba ka samu waɗannan ba, duniya za su yi imposing maka ka'idodin, ba za su taɓa bari ka samu ingancin rayuwarka, za ka zamto bawa na mutane. Kana samun wannan abu na uku, dole kana buƙatar ka fahimci ina ƙarshen rayuwarka take. Ƙarshen zaren kenan, za ka yi wa kanka tambaya ta uku. Yaya nake son ƙarshen lamarina ya kasance? Wane irin mutane nake son na dinga rayuwa da su ƙarshen lamarina? Idan Allah ya kawo ni lokacin mutuwata, wane irin mutane nake son na gani su? Wata huska nake son na gani ta ƙarshe? Wata murya nake son na ji na ƙarshe? Wane irin mutane nake son su yi surrounding ɗina idan lokacin kaiwa na gurin Ubangiji ya kai? Shin masoya ne wanda suke so na tsakani da Allah? Shin jikoki ne da ‘ya'ya wanda na kawo su duniya za su kwantar min da hankali? Ko shin mutanen da suke tare da ni ne sabida abin duniyan da na samu? Makiyan da suke riganganto domin samun abin da na samu su suka rasa? Ko mutanen da suna tare da ni ne kurum domin biyan bukatarsu? Wannan babban tambaya ce guda uku malam. Kana samu da yardan Ubangiji, Allah zai taimaka maka. Allah ya sa mu dace. Salamu alaikum.